Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Duk da cewa dokar haramta ɗalibai mata musulmi sanya abaya a makarantun gwamnati ta fuskanci turjiya daga wasu 'yan majalisar ƙasar Faransa, Shugaba Emmanuel Macron a nashi ɓangaren ya tsaya tsayin daka kan dokar, saboda a cewarsa duk wata alama da ke nuna addini a makarantu da ma gine-ginen gwamnati ba ta da gurbi a ƙasar ta Faransa. To an dai koma sabon zangon karatu a wannan makon. Kuma Malama Masa'uda Sa'adu da ke zaune a Faransan ta yi wa Muryar Amurka ƙarin bayani a game da yadda ta kaya wasu makarantun ƙasar.
Duk waɗanda suka zauwa da abayansu yau ba an hana su su shiga cikin makarantu. Bancin an hana su su shiga cikin makaranta da abaya, an gayyaci uwayensu ko ubanninsu a kwatanta musu dan ne aka hana mata su zo da abaya, dan miye mahimmancin kuma dokan da aka sa.
Faransa dai na ganin matakin zai taimaka ainin wajen magance matsaloli da laifuka masu nasaba da kyama da wariya. To ko me ɗaliban da al'amarin ya shafa ke cewa?
Sunana Siddiƙatu Jankado. To gaskiya a ganina, hana hijabin da suka yi ba shine dalilin da zai sa mu 'ya'ya musulmai zai hana mu zuwa makaranta ba. Ya zama dole mu bi doka kuma mu je mu nemi ilimin da wata rana zai sa dokan nan mu canja ta da kanmu.
Tun da a shekarar 2004 aka sanya dokar hana amfani da hijabi ko ɗankwali a makarantun gwamnatin ƙasar. Amma ƙungiyar musulmai a ƙasar ta Faransa ta nuna rashin gamsuwa da dokar, tana mai cewa ba sutura kaɗai ne abin da ke nuna alamar addinin musulunci ba. Amma ga Sharif Sharidan, wani ɗan jarida mai zaman kansa a Faransan, ya ce akwai buƙatar dai mahukuntan na Faransa su sake nazari tun da tsarin demokradiyya ake bi a ƙasar.
Yanzu abin da ya kamata mutane su gane shina mutane suna da al'adu, suna da tarbiyoyi, ya kamata a girmama su cikin harkar demokrasiya. Ba dan an ga mutum da a baya shi na ga sa a yi tamani kama wani lalan abu na. Wurin karatun tarbiyya da horo, kowa na da izini shi sa kayan sutura, tunda al'adun mutane ba dai ba, tarbiyoyinsu ba dai ba, kuma ba aikin soja ne. Kuma a ce cikin ƙasashe waɗanda sun ka waye a zo ana yau ana wani zancen a baya, ana zancen jeme, ana zancen wani abu hakan ka. Wurin karatu ne, karatun shi na adda unhwani ba tuhar da mutum gasa.
To a baya dai ministan ilimi Gabriel Attal ya ce sun ɗauki matakin ne domin bai kamata ana iya tantance addinin mutum da zaran an kalle shi ba. Hasali ma dai tun a ƙarni na 19 Faransan ta haramta duk wata alama da ke nuna addini kamar tambarin Yesu Almasihu na Kiristoci.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.